Yarinya na na gefe, sai na ce ga babanku. Sai ta ce min, "Mama, a TV ya za a yi ki gane babanmu tunda ana nuna wani program ne na Saudiyya a Ka'aba?" Sai na ce a'a, gashi nan a tsakar gida, zo ki gan shi. Sai ta fita da gudu. Sai ta gan shi. Sai ta tsaya, ta tsaya, ta tsaya, sai ya gane ta, sai ya ce mama na. Sai ya zo ya riƙe ta. Sai ya shigo ɗaki ya zauna. Ina ta kallon abin kamar a mafarki, na ce daga ina haka? Wa ya kwatanta maka inda muke? Sai duniyan kawai sai ta juya min, sai na ga kamar ba a cikin duniya nake ba. Abin ya ban tsoro, ya ban mamaki.
Al'umma, kullum abin mamaki baya ƙarewa a duniyar nan, kuma sau da dama muna cewa maza a ji tsoron Allah. Wallahi in ba duniya akwai lahira, kuma in ba mutuwa akwai tsufa, kuma akwai ciwo. Yanzu wannan baiwa Allah da na fara saka muku take kuka. ‘'Ya'yanta guda uku, shekara 23 sau biyu ta ga mijinta, kuma sai yanzu da ya je ƙasashe, kamar an ce ya je Ghana, ya je Saudiya, kuma kamar ya je wasu ƙasashe na Inyamurai ko na Yarbawa a Najeriya. To yanzu da aka tashi aka dawo mata da shi yana da ciwo, sannan aka neme ta. Don Allah dan Annabi, wannan duniya ina zaki da mu? To yanzu mun zanta da wannan baiwa Allah. Yanzu babban ma makasudin muna so ƴan uwa, dan Allah in akwai masu halin da za su taimaka mata, su taimaka mata, saboda ma ƴaƴanta waɗanda ma ya bari tun wasu na rarrafe yanzu har sun shiga university. Za mu raba muku labarin zuwa biyu ko uku. Idan kuka ji yadda labarin yake, na san insha Allahu za ku tausaya.
Ina da yara uku, mace ɗaya, maza guda biyu. Lokacin da na haifi ƙaramin yaron yana da wata 6, baban shi sai ya ce zai tafi neman kuɗi 2003. Lokacin yana hannuna ba zai wuce wata 6 ba, bai fara rarrafe ba. To tun da ya tafi 2003 ya barni da yara uku, ko da zai tafi ba abunda ya ajiye, saboda tafiyan ta zo mishi ne a haka. Ya ce min in ya je yayi settling insha Allahu zai mun saƙo wanda za mu sai kayan abinci, ci gaba da kula da yara. Sai Allah ya sa ya tafi Saudiyya. Ya kusan kaman kwashe wata 4 ba saƙo, amma dai yakan kira ni mu gaisa through landline ɗin maƙwabciyata, za mu gaisa. Ya kuma ban haƙuri, ya ce in ƙara haƙuri bai settling ba tukunna. Har zuwa lokacin da yayi settling sai ya fara mun saƙo, zai turo ta Diamond Bank can wuraren Kakuri. 2003 zai turo mun 10,000 ko 12,000, zan sai abun kayan abinci da ɗan abubuwa da ya kamata. Ana nan ana nan ana ta tafiya a haka, sai kawai sai muka wayi gari baya bugowa. Hanyan da nake bi in same shi kuma na yi na yi na yi ban same shi ba. Daga ƙarshe daman tun farko kafin mu fara communicating ta ainihin layin da yake kira na, akwai wani da yake layi da yake kira na da shi, ya ce mun layin wani ɗan Najeriya ne a can, Bayarabe ne. So ta nan muke magana. Shekara ɗaya shiru, shekara 2 shiru, na gaji da jira, sai na koma gurin mahaifiyata da zama da ni da yaran. To ana nan ana nan, wata rana na ɗauko diary ina dubawa, sai na ga number wannan mutumin. Sai na je gurin wani communication center. Lokacin ana ba da kuɗi a kira waya. Sai na mishi bayanin halin da nake ciki, sai ya ce ba damuwa, zai taimaka, bari a neme shi. Aka dinga neman wannan mutumin, daga baya sai ya ɗauka, sai muka gaisa. Na mishi bayani cewa ni ce matan wane wanda yake kira da ta layinka kafin, ce da Allah ina so in sani ne yana lafiya ko kuma wani abu ya faru da shi ne. Sai ya ce min a'a, lafiya lau, ko ɗazu ma ba su daɗe ba da suka rabu. Sai ya kira matan shi ya ce ba wane ya zo ɗazu ba nan gurin muka zauna? Na ce, sai ta ce min eh, sai ta yabon matan muka gaisa, ta ce in kwantar da hankali na, ba abun da ya faru. Sai na ce to ai ni yanzu shekara wurin 2 da wani abu ba ma magana. Sai ya ce a'a, lallai lallai zai neme shi, zai kira shi, zai sa ya neme ni.
Ina da yara da shi? Na ce eh, ina da yara uku. Ya tafi ya bar ni da yara. Sai ya ce to ba damuwa, in Allah ya yarda in yi haƙuri, gobe da safe zai neme ni insha Allahu. Sai na ce to. Gari ya waye kuma aka yi haka. Sai ya kira, sai ya ce in yi haƙuri, akwai abin da abubuwa sun faru sai ya sa ban ji shi ba. Na ce sama da shekara 2 har na kwashe kayana daga inda ka bar ni na koma gurin mahaifiyata da zama. Yara ba sa karatu. Abubuwa da yawa sun faru, rayuwata ta canja, wahala ta dame ni, na rasa inda zan sa rayuwata. Ya ce to in yi haƙuri, ba damuwa, insha Allahu komai koma mene ne zai gyara. Zai ci gaba da aiko saƙo kuma insha Allahu zan sa yara makaranta, duk abin da na saida kayan ɗakina insha Allahu zai maida mun. Na ce to ba komai. Haka aka ci gaba. Ya fara yin saƙo, ya fara yin saƙo. Sai na je gidan babban wansu wanda shi ne waliyin shi, na gaya mishi na ji labarin shi har ya fara mana saƙo. Ya ce to haka yana da kyau. Kenan aka zo aka yi shekara 4. Tafiyan shi shekara 2, bayan mun fara magana shekara 2, an haɗa shekara 4 kenan. Sai na ce kai, ni fa na fara gajiya. Ina kewa, ya kamata ka dawo, ga yara na ta tambaya na ina kake, ina kake, ya kamata ka dawo. Sai ya ce insha Allahu zai dawo. Ya dinga ɗiban lokaci bai dawo ba. Har na zama na gaji, na gaji, na koma baya sosai saboda duk wani lamari na duniya da ake ciki, ni wani abu ke damuna daban. Sai na ga kaman bazan, in na kwanta in ga kaman bazan kai safiya ba. Sai na je na samu babana lokacin yana da rai, Allah ya sa ya huta, sai na ce mishi baba, ce na gaji, ina so ka yi haƙuri baba, ka yafe mun, zan kashe aurena. Sai babana ya hau ni da faɗa. Ya ce in yi haƙuri mana, ai komai zai zo ya wuce insha Allahu. Na ce to ba damuwa. Haka aka ci gaba. Na ji dai na gaji sosai, na riga na auren ya fita min a rai. Na ƙara komawa na ƙara neman izinin babana, sai ya kore ni ya ce in bar gidan. Baya so ya ƙara jin wannan maganar. Na ƙara dawowa na shawarci mamana, ta ce min ita ma in yi haƙuri, ga yara muna da shi, ban san gobe ba abin da za su zama, in na yi haƙuri wataran za mu ci riba insha Allahu. Haka na haƙura. Shekara 2n nan ta ƙara wucewa.
To masu bibiyan mu, wannan shine kashi na farko na wannan labarin. Idan kuka ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za ku ji yadda shekara 23 a ce kana da miji so biyu ka taɓa ganin shi, wannan rayuwa ina zaki da mu. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.